A duk kowace ranar 19 ga watan Agusta, akan ware ta ne a matsayin ranar ɗaukar hoto ta duniya. Rana ce da aka keɓe domin tunawa da yadda muhimmancin hoto ke bayarwa a ɓangaren al'ada. Sannan kuma hoto yana ba da muhimmanci ta ɓangaren isar da saƙo ba tare da magana ba. Bakandamiya TV ta tattauna da wani mai ɗaukar hoto a nan cikin garin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya.
A yau 19 ga watan Agusta, duniya baki ɗaya na murnar wata fasaha da ta canza rayuwar ɗan adam. Wani rana da aka sani da World Photography Day ba rana ce ta murnar kyamara da waya kawai ba, rana ce ta tuna mana da ikon hoto wajen adana tarihi, isar da saƙo da taɓa zukata. Masana sun gano cewa ɗaukar hoto da kallon tsaffin hotuna na rage damuwa, baƙin ciki da kuma kawo farin ciki. Yana taimaka mana mu tuna abubuwan da suka faranta mana rai. Yayin da bincike ya gano cewa a kusan kullum ana ɗaukar hotuna kusan biliyan 3 a duniya. A Najeriya, musamman ma a Kano, matasa da yawa sun koma sana'ar ɗaukar hoto, yayin da ake yin bikin aure, photoshoot da documentary da zai nuna al'adunmu ga duniya.
Bakandamiya TV ta zagaya cikin al'umma don jin shin kowane irin muhimmanci hoto ke da shi a ta ɓangaren su? A duk ranar 19 ga watan Agusta an keɓe ta ne a matsayin ranar ɗaukar hoto ta duniya. Wane irin tasiri wannan rana take da shi a gurin ki?
To, hoto dai yana da tarihi sosai a rayuwarmu, saboda at least yana kana ganin memories ɗinka da kai da 'yan uwanka da ƙawayenka and moments ɗin da kuka yi spending da mutane gabaki ɗaya.
To, misali ta ɓangaren ɗaukar hoton, wane irin hoto kika fi so?
Selfie.
Me yasa kika fi son selfie?
Saboda yawanci selfie tare da ƙawayena muke a ɗaga kamera haka a ɗauko mu dukan mu a baya.
To, misali akwai irin hoton da kika adana shi saboda nan gaba ko irin zaki fito da shi, irin memories haka?
Eh, sosai, akwai su da yawa ma.
Wane hoto ne kika fi so?
Gaskiya suna da yawa.
Ba za ki iya faɗa ba?
Eh, akwai wanda nake da family ɗina da kuma wanda nake da friends ɗina. So ina son su dukansu sosai kuma na ajiye su don tarihi.
Yanzu misali a baki zaɓi a cikin garin Kano, wane guri kika fi so ki je ki ɗauki hoto?
A kaf garin Kano?
Eh.
Gidanmu.
Me yasa kika fi son gidanku?
Saboda akwai memories sosai a cikin gidan. To na fi son ɗauka a gidanmu gaskiya.
To, mun gode.
Yawwa, ni ma na gode.
Wane irin tasiri ɗaukar hoto yake da shi ta ɓangaren ka?
Gaskiya ɓangare na ina ajiye hotuna ne. Nakan ɗauki hotuna amma gaskiya bana yaɗa su a kafafen sada zumunta. Nakan ajiye su ne for historical wannan, at least ko lokacin da zan girma, a ce yau na haifi 'ya'yana, zan iya nuna musu, a'a kun ga lokacin da nake kaza, nake shekara kaza, like how yadda na girma. Shi ne kawai na ɗauka a yadda tasirin hoto.
To, misali a cikin hotunan naka akwai wanda ka fi so?
Gaskiya akwai hotunan da na fi so.
Kamar wanne kenan?
Irin dai wanda na ɗauke su da irin manyan waya haka, su iPhone, su Samsung haka.
To yanzu
Wanda suke da irin sutura ta Bahaushe, complete sutura ta Bahaushe, kamar irin na sallah haka.
Yanzu idan aka baka zaɓi a cikin garin Kano nan, wane guri ka fi so ka ɗauki hoto?
Gaskiya na fi son irin guri mai vegetation, irin park haka. Waje akwai green ga grasses wannan suna haka. Na fi so gaskiya.
To, muna godiya. Wane irin tasiri hoto yake da shi ta ɓangaren ka?
Ok, hoto gaskiya yana da matuƙar tasiri a ɓangare na ta wajen tuna min da wasu irin abubuwa da suka faru suka wuce a matsayin tarihi.
To, misali ta ɓangaren ɗaukar hoton, kakan fi son ɗaukar hoton mutane ko kuma abinci ko guri haka? Wane irin ɗaukar hoto ka fi so a ciki?
Ni kam gaskiya kam na fi son ɗaukan hoto bisa a tarihi in na kasance a makaranta tare da abokanai na da kuma sauran jama'a da family na.
To, ta ɓangaren irin masu ɗaukar hoto da kyamara haka, kakan gani wayar salula da ake amfani da ita yanzu takan rage musu wannan ɗaukar hoton da kake gani, ko kuma irin ci gaba ne aka samu? Kai ta ɓangaren ka wanne ne?
A gaskiya kam an samu ci gaba sosai, sakamakon a yanzu kam yawanci za ki ga ko da a school ne, za ki ga 'yan mata da samari ana yawan ɗaukan hotuna da kuma gurin nishaɗi da sauransu. To gaskiya kam ya ƙara sosai.
To yanzu da kyamara da waya, wanne aka fi amfani da shi wajen ɗaukar hoton a zamanin nan da muke ciki?
Gaskiya kam an fi amfani da waya.
Me yasa kace amfani da wayar?
Saboda majority za ki ga an fi riƙe waya fiye da kyamara. Saboda yanzu ta fi amfani a yi amfani da ita wajen Facebook da sauran wasu abubuwa haka.
Akwai wani hoto da yake da muhimmanci a rayuwarka wanda ba za ka taɓa tunawa da ɗaukar wannan hoton ba, irin ko ka ajiye shi haka?
A rayuwata?
Eh.
Gaskiya kam.
Irin ɗaukar hoton da ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Gaskiya kam ina da shi.
Wanne ne?
Musamman tun lokacin da nake a secondary school. Ina da hoton na ajiye tare da friends ɗina wannan duk na tuna shi nakan tuna lokacin da muka yi rayuwa da su.
Idan aka baka zaɓi a cikin garin Kano, wane guri ne ka fi so wajen ɗaukar hoto?
Wajen ɗaukan hoto?
Eh.
Gaskiya kam da yake ni to a Kano a wasu gurare
Irin guri haka ko guri haka ko garden ko irin makaranta haka, gurin da ka fi so a ɗauke ka a hoto.
To gaskiya kam kamar ni a makaranta haka na fi son ɗauki hoto a wajajen Senate Building. Domin yawanci in ka ɗauki hoto a nan yana da matuƙar kyau sosai, background ɗin yana da kyau. Ko kuma nakan so in ɗauke shi a kamar irin su gidan zoo haka da sauransu.
To muna godiya.
Yawwa, to ni ma na gode.
Wane irin muhimmanci hoto yake da shi ta ɓangaren ki?
Eh, gaskiya hoto yana da matuƙar muhimmanci a ɓangare na saboda ina ajiyewa domin tarihi. In ka gani zaka tuna wani abu da ya faru a rayuwarka, ka ji daɗi, in na dariya ne ka yi, in na kuka ne ka yi. To hoto yana da matuƙar muhimmanci.
To misali mu je ta ɓangaren masu ɗaukar hoto. Irin waya yanzu da muke amfani da ita, kan gani takan rage wa masu ɗaukar sana'ar ɗaukar hoto, ƙara musu wannan tayi ko kuma rage musu tayi?
Gaskiya ƙara musu tayi, saboda wani lokacin zaki ga a da in za a ɗauki hoto sai an ɗauki kayayyaki da yawa. To amma yanzu zuwan waya ya sauƙaƙa musu abubuwa. Zaki ga da ɗan tripod ɗin mutum da kyamara, in dai da haske wurin, zaki ga ya ba da abin da ake so.
Wane irin ɗaukar hoto kika fi so?
Na fi son selfie gaskiya.
Ke ma me yasa kika fi son selfie?
Saboda kawai dai selfie ya ɗan fi fitar da abin da ake so. Not like in aka ɗauke ka da back camera, gaskiya kawai selfie ya fi.
Idan aka baki zaɓi a cikin garin nan, wane guri kika fi so ki je ki ɗauki hoto?
Gaskiya a gidanmu, gidanmu ma ɗaki na.
A ɗakin ki, saboda me?
Saboda ba wanda yake gani na, ni kaɗai zan juya nan in juya nan in yadda nake so.
To muna godiya.
Yawa, na gode.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero, ya yi mana fashin baƙi dangane da dangantakar ɗaukar hoto da kuma ɗan adam. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku.
To dakta, za mu so mu ji suna da kuma matsayi.
To sunana Dr. Idris Salisu Rogo, malami a Jami'ar Bayero, tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam, kuma shugaban ƙungiyar Association of Professional Counselors in Nigeria, reshen jihar Kano da Jigawa.
Me yasa mutane suke son ɗaukar hoto da kuma ajiye shi?
To shi al'adar ɗaukar hoto, masana ilimin sanin halayyar ɗan adam sun yi maganganu da yawa. Suna maganar cewa shi hoto ko da yaushe wani yanayi ne da mutum yake ba mutum dama ya ba da tarihin kansa ko da bayan baya nan. Saboda shi hoto yana iya representing ɗan adam, kuma yana iya ba da bayani akan mutum kafin a gan shi. Saboda haka hoto kuma yana yaɗuwa fiye da yadda mutum yake yaɗuwa. Adadin mutanen da za su ga hotonka su san ka, wato sun fi adadin waɗanda za ka yi mu'amala da su. Da yawa mutanen da muke mu'amala ko muke hakaitowa a tunaninmu, a hoto muka san su. Saboda haka hoto yana ba da wani irin personality. Idan ka yi hoto da kyau, wannan hoton akwai wani bayani da saƙonni da yake miƙawa game da kai da rayuwarka ko da bayan ka mutu. Saboda haka shi yasa za ka ga shi ɗan adam kowanne da yanayin yanda yake kallon hoto. Musamman idan ka zo ɓangaren hoto akan teenagers, wato waɗanda suke adolescents, irin ƙwailaye ko kuma mazaje waɗanda suke yara masu tasowa. Saboda haka su ga mai tasowa hoto duniya ce. Saboda haka hoto wani irin yanayi ne da yake so ya tallata hajar shi, ya samu wani abu da ake kira fortune da fame, wato ya samu shuhura ya kuma samu wata irin nagartacciyar rayuwa a idanuwar al'umma. Saboda haka hoto abu ne mai kyau. Saboda haka lokacin da mutum ya zo yin hoto, akwai wasu sinadari na ƙwaƙwalwa da yake releasing wanda ake cewa oxytocin. Saboda haka zaka ga zai wahala ka ga mutum ya zo hoto, da an dasa mai kyamara zaka ga ya fara farin ciki. Wannan sinadarin da yake releasing shi yake sa mai jin daɗi, ya sa mai happiness, sai kuma ka ga yana murmushi ko yana dariya. Saboda haka duk mutumin da yake yawan ɗaukan hoto zai wahala ka ga ya samu depression. Saboda a wannan abin da yake ɗaukan hoto yana samun nishaɗi. Kuma daga nan sai ka ga mutum ya samu wato wani abu da ake kira self actualization, ya samu wani irin Wato jin daɗi da nishaɗi dangane da kansa. Saboda haka hoto abu ne wanda yake babba kuma babban lamari ne. Shi yasa aka ga wasu celebrities sai su ɓata awa 4, 5 suna yin hoto, saboda sun san mahimmancin hoto wajen miƙa saƙonninsu da sauransu. Saboda haka shi kuma hoto yana ba da ma'ana guda biyu. Akwai positive, akwai negative. Positive image na hoto shine hoton da aka yi shi yana daidai da yanayin al'adun inda mutane suke, ya danganta da menene audience ɗinka. Idan kai audience ɗinka 'yan kudu ne, mutanen Lagos ne, celebrities ne da sauransu, saboda haka hoton da aka baka ba ka sa hoton da zai burge mutanen arewa ba. Saboda haka shi kanshi wanda zai yi hoton yana da kyau yana da image na su wa yake so ya hoton dan su. Idan 'yan mata kake so ka yi hoto, akwai irin hoton da za ka yi. In malamai kake so ko za ka je aikin hajji, hoton da za ka yi shi ma akwai saƙon da kake miƙa. Saboda audience ɗinka mutane ne malamai, wataƙila kana buƙatar hula da rawani. Wataƙila idan mutanen Lagos 'yan reggae kake so ka yi wa hoto, su ma akwai shigar da aka yi irin nasu. Domin duk mutumin da ya ga ka yi shiga irin nasa, yakan saje da kai, yakan ji yana son ka. Akwai sinadari ko in ce wani yanayi na ƙauna tsakanin juna idan mutum ya yi koyi da yanayin su ko da a hoto ne. Saboda haka idan mutanen irin su 'yan Maliyan, in kai hoto irin nasu, ka yi kitso ko ka ƙona gashi, za su ji cewa ga wani ɗan uwa nan ko da ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Saboda haka hoto yana samar da dangi, hoto yana samar da sura, hoto yana samar da tarihi, hoto yana samar da mutunci, kuma hoto yana samar da akasin wayannan abubuwan duka da na lissafa.
Shin ɗaukar hoto ko kallon tsoffin hotuna yakan taimaka wajen magance damuwa ko baƙin ciki?
Yana yi sosai. A cikin bayanai na yi magana nake cewa sanda ka kalli hotonka, akwai yanayi da ko da duk mutumin da yake yawan ɗaukan hoto za ga zai wahala ka same shi da depression ko ka same shi da wani yanayi na suicidal ideation. Saboda shi ita ƙwaƙwalwa, wannan hoton da kake ɗauka, ai akwai oxytocin da yake releasing lokacin da ka ga hotonka, musamman hoton in ya burge ka ka samu nishaɗi, za ga kana cikin farin ciki. Oxytocin in ta zama release, za ga ta ba da yanayin jikinka through reflex action ya canja, kaga ɗabi'unka sun canja a lokaci guda. Shi yasa hoto yana da tasiri wajen zuciya, hoto yana da tasiri wajen walwala, hoto yana da tasiri wajen zamantakewa.
Ga mutanen da suka rasa misali kamar masoyansu, menene amfanin kallon tsofaffin hotuna gare su? Shin yana warkewa, mutum yakan warke ne ko kuma yakan ƙara jin zafi ne?
To akwai wani abu da ake kira cognitive mirage. Wato ƙwaƙwalwa lokacin da kake ganin abu takan hakaito ma kamar wannan abun yana nan. Saboda haka duk mutumin da kake ƙauna, ka ajiye hoton shi kusa da kai, wannan ƙaunar ne kake dawo da ita kusa da kai, kake ji kamar yana nan. Ko da mijinki ne ya rasu, idan da akwai hotunansa kusa da ke, kina ɗaga kina kallo, yana baki some sort of relief, yana ba da wani yanayi. Ko da a ce dan mutane da yawa akwai abin da ake kira, kamar yadda Sigmund Freud ya kira abin, akwai subconscious mind, akwai unconscious mind, akwai conscious mind. Amma mafi yawa na mind na mutane da tunaninsu yana tafiya ne unconsciously. Shi yasa yanda kike magana da kanki ya fi yanda kike magana da mutane. Yanzu yanda kika yi shiru, wataƙila kafin ki zo nan kin tunane tunane ya zo miki, kuma kina ta zancen zuci. Wannan zancen zucin kin fi yin shi fiye da yanda ake zance da mutane. Saboda haka shi hoto yana controlling wannan unconscious mind din. Saboda haka ya san da kike gani, za ki ji cewa gani gawa ne, kullum yana ba da hope na cewa za a haɗu. Saboda haka ganin mutum a hoto yana ƙara maka kusanci da shi, kuma yana barin wannan memory na wannan mutumin forever. Shi yasa lokacin ko soyayya kike, in aka yaudare ki, idan har kina so ki samu lafiya, ki fara cire hotunan shi da duk wani image ɗin shi kusa da ke. Domin duk sanda kika gani sai soyayya ta dawo ɗanya, kuma ko me ya miki. Saboda haka shi hoto yana da wani pictorial representation na mind. Saboda haka mind kuma, ita zuciya tana hango abubuwa da dama. Saboda haka hoto yana da tasiri wajen living memory forever, yana da tasiri wajen tabbatar da wato matsayin mutum forever. Saboda haka abu ne wanda yake sauƙaƙa wa mutum zafi ko da ya rasa wani na kusa da shi idan ya kalli hotonsa.
To dakta, a ƙarshe menene shawara ga mutane akan yadda za su yi amfani da ɗaukar hoto don kulawa da lafiyar hankalinsu?
Saboda haka shi hoto, magana ta gaskiya, yana da alaƙa. Akwai masana da yawa da suka yi rubuce-rubuce akan wato tasirin hoto wajen mental stability, wato mahimmancin hoto wajen tabbatar da nutsuwa da lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka hoto, kamar yadda masana suka faɗa, yana taimakawa ƙwaƙwalwa, kuma yana sa nishaɗi, yana sa farin ciki.
Yana sa walwala, yana sa jin ƙai. Amma idan za a yi hoton, a yi ƙoƙari a yi hoton da ba zai zo da backlash ba. Akwai irin hoton da in ka ɗauka ka sake shi online, za a ga 'yan comment section sun sa ma frustration. Kaga ka shiga farin ciki kuma an cire ma da wannan. Saboda haka duk hoton da mutum zai yi, ya kalli mutanen da zai saka hoton, su waye audience ɗin shi, me hoton zai je ya zo, ya zamanto hoton da zai yi ya zo daidai da al'adarsa. Domin hoto zai outliving ɗinka. In kana rashin mutunci ko kana wasu abubuwan marasa daɗi, idan hotonka bayan ka mutu, ba za ka iya stopping yaɗa hotonka ba. Akwai mutane da yawa wanda sun yi hotuna na rashin mutunci, na tsiraici da sauransu, kuma daga baya yanzu ba sa nan, ƴan uwan suna ta bibiya da Allah a cire, kuma ba zai ciru ba, tunda shi hoto yana da dogon zango kuma yana da tashi duniyar ta daban. Saboda haka duk abin da baka so a gani bayan baka nan, to kar ka ajiye shi a matsayin hoto, domin wannan abin zai outliving ɗinka, kuma duk sanda bayan shekaru ko nawa ne, ‘ya'ya da jikoki za su gani ko za a goranta musu akan wannan. Saboda haka mutane su kula da irin hoton da suke yi, domin hoto yana wakiltar su, yana kuma predating ɗinsu, ko da bayan sun mutu hoto zai outliving ɗinsu.
To Dakta, muna godiya.
Ba shakka hoto abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana iya bayyana saƙo mai yawa a cikinsa, uwa uba kuma yana ajiye tarihi. Daga nan Bakandamiya TV, muke taya masu sana'ar ɗaukar hoto da sauran al'umma murnar bikin wannan rana.